Sunana Dr. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan. Babu shakka tambayar da aka yi dangane da matsalolin ciwon asma. Lallai lokacin sanyi lokaci ne da ke ba da barazana wajen tashin cutar asma ko kuma kamuwa da cutar asma, saboda matsala ce da take attacking ɗin hanyoyin numfashi da ake kiransa ainihin respiratory system, wato jihazul muktasu bitanaffus, shine hanyar da mutum yake numfashi. Lallai asma ana iya kamuwa da ita matsayin gado, daga pneumonia take iya zarcewa asma. Idan uwa ta ɗauki ciki, a cikin nan take samun ƙarfin zafi da zazzaɓi mai zafi da kuma bushewar maƙogwaro. Za ka ga mata masu ciki suna zama a waje mai sanyi, suna kwanciya a waje mai sanyi, musamman ma a ce irin tayil haka, ko kuma a ce guri da aka sa masa AC ko a warware fanka, ko kuma a'a mace ta tsaya a bakin taga, sannan ga sanyin da take ɗiba ta zo kuma ta ƙara a abubuwan sha, wanda wani lokacin za ka ga masu ciki irin wannan suna ɓantarar ƙanƙara. Wannan na iya janyo wa abin da Allah ya ba su a cikin ciki ya zama wato sun tashi da ciwon. Idan aka haifi yaro za ka ga hancinsa ina yarari, sannan kuma ina numfashi da ƙyar da makamantansu. In aka samu ƙarfin iska ko kuma ƙarfin turare ko ƙura ko hayaƙi mummuna, to za ka ga irin wannan asmar ta tashi. Idan asma ta tashi yayin da aka kamu da ita, to ana buƙata mai ita ya rankwafa haka. Yayin da ya rankwafa, huhunsa guda biyu, ina nufin lungs, za su buɗe, bututayen su buɗe, sai mutum ya dinga ainihin numfashi irin yadda ya kamata. Lallai ne mai asma ba a buƙatar ya dinga numfashi da baki, ana so ya numfashi da hanci, don Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya waɗansu aljifuna daga hanci zuwa ƙoƙon kai, inda in ka shaƙi iskar kafin ta shiga tana matsayin ɗanya mai sanyi, to za su tace ta, su a dafa ta, ya zama ka shaƙi tatacciyar iska. A lokacin da asma ta zo wa mutum, idan ya buɗe bakinsa, to zai dinga shaƙar ɗanyen iska, za ta iya ba da ƙarin furjaji na wannan asmar. Kenan za ka iya rufe bakinka ka dinga jan numfashi da hancinka, ta haka za ka iya samun wato gasasshiya ko dafaffiyar iska mai kyau wadda za ka samu ingancin lafiya. Ana iya ƙoƙari a samu ɗan ruwan ɗumi a dinga gasa wa mutum a jikinsa, gabansa da bayansa. In mutum yana da asma, in zai kwanta a guri, wajibi ne ya sa riga ta ciki wadda za ta matse shi, wadda za ta dinga ba shi kyakkyawan ɗumi. Sannan kuma ya kula da inda zai zauna ɓangaren yanayin ƙura ko sanyi da makamantansu. Irin fenti, sabon fenti ko wani ainihin sinadari mai ƙarfi, a ce wani chemical ina tashi, zai iya cutar da shi. Lallai asma tana iya kama wato cikin hanci. In ta kama cikin hanci, akwai hanyar da ake kira olfactory nerves and olfactory bulbs. Wasu hanyoyi ne da suke daga hanci zuwa ƙwaƙwalwa. Haka kuma takan iya sakkowa, akwai abin da ake kira ainihin wato bronchitis. Wasu tufa-tufai ne da suke bawa mutum miyagun bronchioles, su ake samun bronchitis. Sannan wannan bronchioles ɗin su ne tufa-tufan zagayawar iska. Akwai alveolus, su kuma kundunan da suke tara iska a huhu sukan iya kamuwa da alveolitis, wato ciwon matarin iska a huhu. To ɗan uwa, idan aka samu irin wannan, wajibi ne a yi ƙoƙarin samun ganyen kabeji kore, ganyen kabeji Koren da ganyen albasa su ake kirɓawa a dinga zubawa a ruwan zafi, ana tacewa, ana zuba 'yar zuma ana sha. Dinga yawan amfani da dabino, shi ma zai iya baka ɗumi ingantacce. Wannan kaɗan kenan, kuma Allah ya hore mana magani cikakke da za mu iya bawa waɗanda suka samu rhinitis, sinusitis, a ainihin asthma, alveolitis, sai bronchitis. Haka dai suke ga sunan. Insha Allahu idan ka bi Salihan Nur Traditional Medicine, banda abin da muka bayar, za ka samu ingantaccen magani. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yacce wasu suka sani cewa kamfanin Salhanur ya tanadar muku magunguna waɗanda suke taimaka wajen rabuwar mutane da cututtuka kai tsaye. Kamar masu matsala na hepatitis, kai tsaye mun tanadi maganinsu wanda yakan sa wannan matsala na hepatitis ɗin da abin da ya shafi fatty liver da sauransu da abubuwan da suka shafi cututtuka da suke kama hanta, kai tsaye yakan mutum yakan rabuwa da su idan ya amfani da wa'annan magungunan. Sannan akwai magunguna da kamfani ya tanada wanda ya shafi masu matsalar rashin haihuwa ga maza ga mata, wanda in Allah da idan mutum ya yi amfani da su, ko da mutum yana samun low sperm count, to ko da zero sperm count ne, wannan magungunan suna samar da wannan sperm count din kai tsaye. Ga mata waɗanda suke samun matsalar rashin haihuwa wanda aka samu matsala na abin da ya shafi hormonal imbalance, to wannan kamfani ya tanadi magani da zai balansin hormone ɗinsu ya zamto suna samun haihuwa. Sannan kamfanin Salanur abubuwan dai suna da yawa. Idan ka zo za ka ga waɗansu magungunan ma daban-daban mu faɗe su ba. To da yawa kamfanin Salanur ya yi cikakken bincike wajen samarwa da mutane mafita ga lafiyar jikinsu.